Bismillahirrahmanirrahim. Namiji ƙudan zuma, babi na 19. Haka na zauna ina tunanin to ni yanzu haka zan zauna cikin wannan bala'in na Ahmad, ya zare yau daban na gobe daban, don ma rufin asirin da Allah ya min bai hana ni zuwa makaranta ba, saboda yana tsananin tsoron Alhaji don ba shi da wasa ko kaɗan. Can bayan sallar isha'i sosai sai ga Ahmad a buge tare da wasu gogaggun karuwai. Shigarsu ce ya tabbatar min da hakan. Kun san ƙarshen cin mutunci akan gadona da ubana ya sai min. Ahmad ya riƙa saduwa da wannan matan kuma a gabana babu kunya babu tsoron Allah, kamar a garin kafirai, kuma duka su biyan haka. Dan dole na koma falo cikin tsananin baƙin ciki da dana sanin auren Ahmad. Washe gari da safe ya ce wai na ɗora wa karuwansa ruwan wanka na dafa abinci. Kan na ce ba zan yi ba, dukan da na sha sai da na samu targaɗe da tsagewar ƙashi. Sannan ya same ni ya jifa da ni sai a ƙafafun Yaya Ibrahim, sarkin zuciyar gidanmu. Wani irin ɗagowa ya zuba wa Ahmad wani irin kallo na tsantsar bala'in da yake cin sa. Kafe shi da wani irin fitinannen kallo, idanun nan sun yi wani irin kaɗawa. Ya ce, kutumar uba, lalle ma wannan gayan dama jaka muka aura maka ba mu sani ba. To wallahi sai na rama mata don babu ɗan iskan da ya isa ya wulaƙanta min ƙanwata ya kwana lafiya. Domin kuwa ba jaka muka kawo maka ba. Don haka in na ƙyale ka shege nake, wallahi yau sai na ci uwar ubanka. Ya dira zancen cikin wani irin kukan kura ya danƙo wuyan Ahmad ya masa wata irin matsiyaciyar shaƙa da sai da ya kai ƙasa ya kuwa same shi da wani irin mahaukacin bugu. Sai da ya ga ya daina motsi sannan ya zo ya ɗauke ni ba tare da na san inda kaina yake ba. Ganinsa kawai Hajiya ta yi rungume da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me zan gani ni Halima, me ya same ta? Dire ni kawai yayi ya wuce ɗakin sa, ransa ya riga da ya ɓaci don haka ba zai iya magana ba. Ita kanta Hajiya ta san waye Ibrahim idan baya iya wani bayani. Kai tsaye ya sakar wa kansa ruwa yayin da ya bar Hajiya ta ƙarasa wajen firiji ta ɗebo ruwa mai sanyi ta shafa min a fuskata. Take na kawo wata irin ajiyar zuciya ina faɗin Allah ka cece ni ka zama gatana, kar wannan azzalumin bawan naka ya yi ajalina. La ilaha illallahu, me nake gani? Sahana, dama jibgarki Ahmad ɗin yake yi kika yi shiru da bakinki yake naɗarki kamar baiwa. Jin muryar Hajiya na ƙara shigewa jikinta tare da fashewa da wani irin kuka na ce, Hajiya wallahi ba zan koma ba, ba shi da mutunci. Wai duk mai ya jawo hakan? Hajiya ta tambaya tana saka hannunta a ramin wuyana. Ji don Allah yadda ya mayar min da yarinyar ƙashi da rai. Allah ka isar min, ko ma meye ki bar wa ranki. Amma ko me za a yi ba zan lamunci ki koma gidan wannan marar ɗa'ar ba. Jin abin da Hajiya ta ce ya sa na samu natsuwa kenan a gida zan ƙarasa jarabawa ta hankali kwance. Bala'in da Alhaji ya da Yaya Ibrahim yake ba shi labarin abin da ya faru ba ɗan kaɗan ba ne. Bare dama ko Hajiya idan ta yi kuskuren taɓa mu a gaban shi tana ganin ikon Allah, wannan kenan. A ɓangaren Ahmad ko karuwansa da ya ɗauko suka kwana da ta ga an sumar da shi sai ta danna mahaifiyarsa kira. Ta sanar mata abin da ya faru, ba ta ƙara ƙarya ko guda ɗaya ba. Ran mama idan ya yi dubu ya ɓaci, ashe daman da suka yi wa Ahmad aure bai daina shashancin da yake ba. Haka dai suka kai shi asibiti, da yake ya daku da ƙyar suka karɓe shi, don da cewa suka yi sai an nemo ɗan sanda, wannan kenan. Har muka gama jarabawa babu Ahmad babu labarin shi. Har na fara aikin temporary asibitin Murtala, dama a nan na yi practical ɗina. A taƙaice sai da na kwashe wata 5 a gida Ahmad ya aiko min da doguwar wasiƙar saki, ɗaiɗai har guda uku tare da dogon bayanin ya samu cikakkiyar mace ba namiji irinsa ba. Dan sai da ya test ma sannan ya aminta, don ba zai ƙara yarda ya kwashi gardi ba. Wayyo Allah na, wannan karon ta hannun Yaya Ali saƙon ya sauka. Ya riƙa kallo na cikin tausayi ya girgiza kai ya fice bayan ya danƙa wa Hajiya takardar tare da IV na ɗaurin aure. Ai Hajiya na gama karanta wannan baƙin saƙon ta gano inda Yaya Ali ya nufa. Take ta kira layin shi ta ce muddin ya je wajen wancan shashashan ba ta yafe mashi ba. Ta kashe wayar. Wannan karon 'yan uwana sosai suka riƙa jana a jiki har wanda ba ma shiri. Shi kam nawan kamar wanda aka shiga tsakanina da shi, haka kawai na ji na yi masifar tsanar shi. Ko gidan suka zo sai na canza waje. Anty Dina dai ta samu da ƙyar mun shirya saboda son ɗanta Khalid da Allah ya jarabce ni da shi, wanda saboda shi ne ma har nake zuwa gidanta yanzu, amma muddin zan ga Abdulsamad zan nemi duk wani farin cikin da nake ciki na rasa. Shi ma a ɓangarensa tun yana nacin kula ni har ya gaji ya sa min ido. Amma hakan yana mugun taɓa masa zuciya, ya rasa mai yayi wa yarinyar take masa haka. Ƙaddara ta mafarin shiga ta halin shaye-shaye sanadinsa ne. Sangartaccen ɗan masu kuɗi kuma shagwaɓaɓɓe ɗan gata na faɗa a nuna ga tsantsar kyau da gayu, sai dai ɗan bala'i ne na gasken gaske ga farin jinin 'yan mata. Sai dai kuma duk babu wacce ya ga ta yi masa sai ni Sahana mai aure har guda biyu. A matsayinsa na matashin da 'yan mata ke rububi. Shin waye wannan? Khalil matashin saurayi ne ɗan gata wanda ake ji da shi a gidansu.
Ba shi da ɗan uwa namiji, duk sai mata, su shida iyayensa suka haifa. Hakan ya sa suke matuƙar son sa, suka nuna masa tsantsar gata. Khalil ɗan gayu ne na ajin ƙarshe, ga shi gayun ya haɗu da tsantsar tsafta. Yana da matuƙar tsafta ga ƙyanƙyami, fari ne shi ƙal har wani annurin haske yake. Ba ko'ina ya haɗu da gurɓatattun abokai ba sai a makaranta. Kasancewar secondary school ɗin da ya yi boarding school ce, ga shi makarantar 'ya'yan gata babu kwaɓa balle harara. Hakan ya sa yara suke yadda suka ga dama a makarantar. Tun Khalil yana gujewa tayin abokansa har dai ya zo ya fara, daga ƙarshe sai da aka zo makoyi ya fi mafari iyawa, wannan kenan. Asalin haɗuwata da shi wata rana ne na dawo a gidan Aunty Dina kai mata yaron ta Khalid. Na jima a bakin titi ban samu abin hawa ba, ga uban hadari, dama tun kafin na fito Aunty Dina ta ce kada na tafi, kar ruwa ya tare ni, kuwa da na zauna mijinta ya iske ni a gidansa gwara ruwa ya caskala ni. Dama idan hadari ya taso to abin hawa yana ba da matsala. Can na ga mota ta dawo da wani mugun gudu. Wani irin mugun birki ta ci a gabana har ƙura yana bule ni. Na saki tsaki ina yin gaba domin ya bani haushi ko ma waye a wajen. Ai ya ga mutum ko da zai wani zo ya taka birki ya wani bule ni da ƙura. Kai wallahi ni ma na kusan sawa Alhaji rigima ya sai min motar nan ni ma na daina yawo a ƙasa. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke ma'abociyar kyau da hankali. Na tsinci wata irin murya mai mugun daɗi da taushi, wanda ko ke wace ce dole za ki so ganin mamallakin wannan daddaɗar kuma tattausar muryar. Sai dai tunanin yadda zan je gida ba tare da wannan ruwan da yake shirin sauka ya riƙe ni ba ya sa ko juyowa ban yi ba. Na juya ina ci gaba da tafiya da kare fuskata saboda ƙura da ya taso yake feshe ni, irin mai tafe da yayyafin ruwan nan. Ji ne kawai na yi tuntuɓe da abu na saurin kai duba na wajen na wani irin zaro ido. Ganin bawan Allah nan durƙushe a gabana yana miƙo min fari kal ɗan hankicif ɗin shi. Wata irin mummunar faɗuwar gaba na tsinci kaina a ciki. Domin har ga Allah na ɗauka aljani ne yadda na gan shi tartar kamar Balarabe. Ga shi babu wani alamun datti a tattare da shi, fararen ƙananan kaya ne sanye a jikinsa. Wani irin murmushi ya sakar min, fararen haƙoransa suka bayyana. Na ɗan zaro ido yayin da zuciya na take wani irin tsalle kamar za ta huda ƙirjina ta fito. Ko gane na tsorata da ganinsa ya yi sai ji na ya ce, "Ki gafarce ni kyakkyawata, bai kamata na tsorata wannan kyakkyawar fuskar taki mai annuri ba. Sannan na san ba mutuntawa ba ne na tsare wannan sarauniyar matar duniyar a kan hanya. Sai dai ba zan taɓa lamuntar wani abu ya taɓa min wannan lafiyayyiyar fatar ba. Don Allah ina neman alfarma ki taimake ni ki killace min kanki kada ruwa ya taɓa min lafiyarki." Da wani irin mamaki nake kallon shi kafin na ce komai na ga an jawo motar kusa da inda muke. Da alama tare yake da direba. Zuwa yanzu kuma an fara yayyafi mai ɗan ƙarfi. "Ki yi min rai ki shiga na kai ki kada wani abin ya samu lafiyata." Ya faɗa yana buɗe min gaban motar. To ni ma dai ba ni da zaɓin da ya wuce haka domin na san muddin idan na bari ruwan nan ya taɓa ni zan gane kurena. Hakan ya sa na shiga da sauri na zagaya ya buɗe daidai ruwan ya tsuge kamar da bakin ƙwarya. Don dole ya sa direba ya yi fakin mai kyau kafin ya mai da hankalinsa kaina ya ce, "Ban san kalar godiyar da zan miki ba." Ya faɗa yana kallo na. "Uhum, godiyar me kake min?" Na faɗa ina kallon ƙasa don a gaskiya kallon cikin idanuwansa yana sa ni faɗuwar gaba. Da na samu aminci daga sarauniyar matar duniyar nan. Da mamaki nake kallon shi kafin na ce, "Wa ya faɗa maka haka?" "Alamu na gani, da baki aminta da ni ba ba za ki taɓa shiga motar nan ba. Na yi haka ne domin kare lafiyata ba wai don na aminta da kai ba. Domin a yanzu a duniyar nan babu wani abin yarda sai Allah Subhanahu wa ta'ala." "Kina da gaskiya 'yan mata, kuma hakan ya yi min. Yanzu dai ina za mu kai malamar?" Ya faɗa yana duba na. Faɗa masa na yi ba tare da na kuma duban inda yake ba, domin har ga Allah ni na san halin da kallonsa yake jefa ni. Tun da na ba shi adires ɗin layinmu ban ƙara ko kallon inda yake ba bare na tanka masa. Ina dai sauraron daɗaɗɗen zantukansa don wallahi ya iya kalamai masu saurin siya zuciyar duk mai sauraron sa. Har ƙofar gida ya kai ni yana zuba min godiya. Sannan suka wuce a hankali na taka zuwa cikin gidan. Hajiya ce da Yaya Abubakar, wani irin zaro ido ne da mamakin ganin su, wanda shi ma yana gani na yi saurin tashi ya ware min hannunsa. Ai da gudu na faɗa jikinsa ya rungume ni yana faɗin, "Ai da yanzu nake shirin bin ki gidan Hajiya Hassan tunda yaron ta ya janye ki." Da yake haka yake cewa Anty Dina. Idan ba ku manta ba, Anty Dina sunan ƙanwar kakarmu ta ci mai sunana. Dafa kaina ne na yi murmushi na ce, "Abban Haisam, ba ruwana da kai wallahi." Saurin dafa kai yayi ya ce, "Haba Indo tamu ta mutunci, kada mu yi haka da ke mana. Kin san yanayin aikin mu ai. Da Anwar ya rasu ai ko kira na baka yi kayi min gaisuwa ba, shi yasa na sa ka a blacklist." Riƙe baki yayi yana kallo na da mamaki ya ce, "Haba autar mu, dama wannan aikin ki ne kuma don tsabar a wahalar da ni sai a haɗa Duka har wayar Hajiyar a danna ni a blacklist. Dariya na yi na ce, ina Anty Saudat? Ya ce, tana can, sai an yi hutun yara za su taho gaba ɗaya. Na fa gudo har na samu aiki a gidan shugaban ƙasa, ni ne shugaban asibitin gidan gaba ɗaya. Wani irin zaro ido na yi na ce, Allah yaya, ka ce wata rana zan buga selfie a falon shugaban ƙasa. Dariya ya yi ya dakace min hanci kafin ya maida dubansa wajen Hajiya ya ce, wai dama har yanzu haka kike fama da rigimammiyar nan, duk da ta yi auren ma? Murmushi Hajiya ta yi ta ce, ai Suhana ba za ta daina halinta ba a yanzu. Idan ba ta ga dama ba sai ta yi maka abin da za ka ji kamar ka shaƙe wuyan ja'ira. Murmushi Yaya Abubakar ya yi ya ce, ai har yanzu Suhana yarinya ce. Duka fa sai yanzu take shekara 22. Harara Hajiya ta galla masa ta ce, motsin gado ce ƙarewar yarinta. Murmushi ya bai yi magana ba ya wuce ɗakinsa wanda suke sauka duk lokacin da suka zo. A wannan zuwan da babban yaya ya yi na faso gari domin mota ya sai min sabuwa dal, 'yar yayi kuma ta 'ya'yan gata. Kuma da kansa ya koya min, shi kenan kuma ƙafar yawo ta buɗe. Babban abin farin cikin yana dira a garin nan na samu aiki a asibitin Murtala. Sannan ya maida ni makaranta iya part-time domin a faɗaɗa karatuna. Zuwa wannan lokacin kuma a kaf gidanmu babu wanda bai san Khalil ba kuma duka suna matuƙar son sa. Banda Yaya Umar kuma bai faɗi dalili ba har gida yake shigowa su gaisa da Hajiya da Alhaji. Sun yi wani irin sabo da shi. Farkon samun matsala na da Khalil wata rana ne Hajiya ta fita dubo Anty Khadi wacce ta yi ɓari. Ta ce min daga nan za ta biya ta gidansu, don haka na yi duka ayyukan sai na ganta, na ce to. Ranar Lahadi ne babu aiki sannan muna cikin hutun makaranta da muka samu na shekarata ta farko a makarantar. Da mun koma kuma zan shiga level 3 da yake direct dama a level 2 aka sani saboda kyawun takarduna. Na gama ayyukana har na shiga kicin da nufin ɗora abincin dare kawai na ji an yi bal da bucket ɗin da na ajiye a gefen kicin ɗin. Kafin na shiga wanda na ɗauko da niyyar wanke yunifom ɗina na aiki fitowa na yi da mamakin yadda aka yi sai ganin wasu caskalallun 'yan mata na yi, wanda da ganinsu ka ga shahararrun 'yan duniya. Wacce ta fi sauran cin man bilicin ce ta dubi sauran ta ce, wannan ƙwailar ce dama Bambai yake wulaƙanta ni a kanta? Ta faɗa tana yatsuna baki, tare da zagaye ni tana bi na da wani ɗan iskan kallo. Ɗayar ta ce, kin san wasu mutanen kwanyar kifi gare su ba sa gane abu mai kyau da mara kyau. Tas tas wacce ta fara magana ta ɓarko ta ɗauke wacce ta yi magana yanzu da mari. Ta ɗora da faɗin, don ubanki Bambai ɗin nawa ne mai kwanyar kifi. Da sauri wacce aka mara ta dafa wajen ta ce, haba Firiti, waye ya isa ya faɗa wa Bambai maganar banza? Kwafa wacce aka kira da Firiti ta yi ta ce, awo, na yi zaton da Bambai kike. Da wallahi sai na saɓa miki kamanni. Wacce aka kira da Firiti na kafe da idanu da mamakin inda sunan ya dace da ita, domin kuwa babu ta inda ta dace da sunan gaba ɗaya, wallahi sun fi ta kyau nesa ba kusa ba. Duk da cewa dukansu sun shafa mai nata ya fi nasu munana, domin ya yi mata mugun kace-kace da fuska ga wani wargajejen baki da fici-ficin idanu, ga ƙaton goshi. Allah na tuba ba izgilanci zan wa halittarka ba, wai jirgi a faɗa a fili. Dariyar da nake ta riƙewa ta ƙwace min. Ke dan uwarki dariyar me kike yi? To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.